Ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin abu.
Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu, shirin rayuwar matasa. Shirin rayuwar matasa shiri ne da ke dubawa akan zamantakewar matasa, musamman ma a ɓangaren soyayya. Sunana Khadija Suleiman, kuma ni zan jagoranci shirin. Wannan makon shirin namu ya karɓi baƙuntan wata matashiya mai suna Na'ima. Baƙonmu, barka da zuwa cikin shirin rayuwar matasa.
To, barkanmu dai.
Ko za ki gabatar mana da sunanki? Kin san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
To, sunana Na'ima Umar Ibrahim, ni ɗaliba ce mai sanin makaman aiki. Ina karantar Mass Communication a Kaduna State Polytechnic.
Gaban namu za mu tattauna ne akan abin da aka taɓa maka, misali wanda baka ji daɗi ba ko akasin haka, tare da Malama Na'ima. Malama Na'ima, ko za ki iya gaya mana abin da aka taɓa miki wanda ya sa ki farin ciki, kika ji daɗi sosai, da kuma akasin haka?
Eh to, zan iya cewa akwai abin da ba zan taɓa manta da shi ba. In na tuna yana sa ni nishaɗi kuma ina jin daɗi. Abin ba wani abu ne, shine akwai ranar da saurayina ya zo taɗi gurina, so ya yi parking motan shi close to gidanmu. So muna tsaye muna hira, ina cikin mota ne gaskiya. So sai wani mutumi ya zo wucewa kamar da irin bai da lafiya haka, sai yake cewa, "Allah ya so ka, da a ce ka bige ni, na duba na ga na mutu, wallahi ba zan yarda ba." So duk lokacin da na tuna wannan abun yana sa ni nishaɗi, kuma gaskiya abun dubawa ne kuma abun dariya ne gaskiya. Abin wallahi na akwai dariya.
Sosai kuwa gaskiya. To shi ya saurayin naki a lokacin?
Ke kin ga dariyan da yayi ne? Yayi dariya sosai. Sai daga baya da mutumin ya wuce, sai muka yi ta irin dariya dai haka. Ranar ma ba a yi wani serious magana ba, saboda duk conversation ɗinmu da ya mu abu zan ce, "Wallahi ka sake ka bige ni, na duba na ga na mutu, wallahi ba zan yadda ba." So kawai sai aka ɗan shashancar da zancen, so ya tafi gida. Sometimes irin in na mishi abin haushi, irin na ɓata mishi rai, wallahi ya ƙi min irin magana, sai in ce, "Ni da a ce ka bige ni, na duba na ga na mutu, wallahi ba zan yadda ba." To duk yanda ya kai ga ɓacin rai bai son ya dariya, wallahi sai yayi dariya.
Allah sarki.
To sai abin da kuma irin zan iya cewa na ɓacin rai, gaskiya ni ban cika saurin fushi ba gaskiya. Kafin ya ɓata min rai ana ɗaukar lokaci sosai. So ya zamana ma ni gaskiya ban da fushi, gaskiya ban da saurin fushi. So amma dai kin san yau da gobe bayan da za a yi kana zaune ka ce ba a ɓata maka rai. So ni dai abin da ya zama yake ɓata min rai da sauri shine ya zamana an ce na yi laifin da ban yi ba. Kin gane abin nan yana sa ni irin wani lokaci zan iya yin kuka saboda an ce min ban yi ba, laifin da ban yi ba. So kuma duk inda za a je bana accepting laifin da ba nawa ba, ban taɓa ansa. Amma in dai na yi, ko kashe ni za a yi, zan ce fa na yi ne. Saboda baka da wuta da aljannan da zaka bani.
Sosai.
So zan yi ce na yi. Amma in ban yi ba, gaskiya abin nan bana ansan na yi, kuma abin zai daɗe a zuciya na kafin ya goge.
Na'ima, kin duk da kin ce mana akwai laifin da in an miki yana ɓata miki rai, na in an laƙaba miki abin da baki ba. To bayan nan ko za ki iya gaya mana wani abu da yake banda shi, akwai abin da yake sa ki kike yake ɓata miki rai?
Eh to, gaskiya akwai abin da yake ɓata mini rai, ko da a ce ba a aikata min ba, ya zamana dai ni na aikata. Abin da yake gaskiya sa nake jin fushi, ɓacin rai, ya zamana na ɓata mahaifina rai. Gaskiya ina son mahaifina ya kai to the extent that bana son ya zamana in ga yana ƙunci a dalilina ko in ga ya shiga wani hali. Duk lokacin da na ɓata mahaifina rai, a gaskiya bana samun kwanciyar hankali har sai na je na nema gafaran shi, na durƙusa na ce, "Baba, ka yi haƙuri ka yafe min." Ko kuma ya zamana na ɓata mahaifiyana rai, shi ma abin nan gaskiya yana sa ina shiga cikin wani ƙunci. Ya zamana zan ga eh, yau dalilin su ni ne nan na ɓata musu rai, ya zamana.
So bana son ya zamana a ce ina ɓata musu rai. To apart from it, gaskiya abin da ke ɓata min rai kuma sai dai ya zamana kisan ɓacin rai na yau da gobe. In kana zaune da mutane, dole sai yau da gobe an ɓata miki rai. Ko ba a ce naka na jikinka ba, zai zamana wanda kake tare da su ko a makaranta ko kuma ki fita titi ma yau zaki ga mai abin hawa ma ya ɓata miki rai. So bayan shi kuma wanda kake tare da shi, kamar a ce masoyinka, zai iya ɓata maka rai. To irin wa'innan ɓacin ran dai gaskiya ana samun su, amma gaskiya ni ka abu in dai zai ɓata min rai sosai sosai, ya zamana ni na ɓata ma iyayena rai, in ga suna fushi a dalilina. To wa'innan abubuwan gaskiya zan iya cewa su suke ɓata min rai. To bayan su gaskiya kafin abu ya ɓata min rai, ni ina da barkwanci da abubuwan da ban cika sa su a raina ba.
To da yake kin ce ɓata ran iyayenki shine babban abin da yake ɓata miki rai. To me zaki ce ga su kuma sauran ƴaƴa irin samari da ƴan mata masu ɓata ma iyayensu rai, wane shawara zaki ba su?
Eh to, shawarar da zan ba da ga mu 'ya'ya kenan, tunda dukan mu muna ƙarƙashin iyayenmu ne, sannan kuma su suka haife mu, ba mu san wane gwagwarmaya suka yi ba har muka kawo matsayin da muke kai yanzu. Kowa dai ya san an ce iyaye su ne kan gaban komai. Ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu bi iyayenmu, sai da ya ambaci uwa sau uku sannan ya ambaci mahaifi. So ya kamata duk abin da mutum zai yi ya zamana kar ya zamana shine silan da zai sa ɓacin rai a gurin iyayen shi. To saboda haka ya kamata mu kiyaye wa'innan abubuwan, ya zamana duk abin da mutum zai yi in dai iyayen shi ya zamana ba sa son abin nan, to ya kiyaye. Duk abin da kake nema a rayuwa dole sai ka bi iyaye. In ka bi iyayenka zaka samu duk wani buɗi a rayuwar nan, zaka samu albarka, zaka ga Allah ya baka wasu hanyoyin da kai baka yi tsammanin zaka kai gurin ba. Kuma duk inda kake tsammanin ba za ka taka ba, in ka bi iyayenka to zaka taka wannan muƙamin da kake nema a rayuwa.
Hira kenan da muka yi da matashiya Malama Na'ima, a inda ta gaya mana labarin barkwanci da kuma abin da idan tayi yake ɓata mata rai take ƙoƙarin ta ga ta kiyaye yin shi, wato saɓa ma iyaye, wanda gaskiya hakan magana ce mai kyau, don saɓa iyaye babban abu ne a rayuwar mu ta duniya. Don shi saɓa ma iyaye wani abu ne wanda ko Allah yana fushi da duk mai aikatawa. Saboda me? Iyaye sun wuce kowane tunanin mu. Don haka sai shugaban shirin Aliyu Hussaini Baduku, ni Khadija da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani zangon.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.